Mugun Nufi, littafi na 61. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 61. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda idanuwansa na kanta ya ce, da gaske mana, duk wanda kika ce ma shi za a faɗa. Sai kuwa ta yi murmushin jin daɗi ta ce, to bara ma na duba Islamic names, kar mu saka wanda ma baya da ma'ana. Ya ɗaga mata kai yana murmushi, da dama murmushin take tana kallonta. Wani suna za ka saka musu ne? Dadan ta faɗa tana kallonsa. Sunan Abba da Abbi, ya faɗa yana kallonta. Ai kam ka kyauta sosai. Allah ya raya mana su ya yi musu albarka. Ya amsa da amin yana murmushi ya mayar da kallonsa ga Husna. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Tashi ya yi fitar da 'yan asibiti da yawansu ma dukkaninsu sun haɗu har da ma masu shara. Ana ta masa barka yana ma amsawa suna gaisawa. Ofis ya shiga ya zauna ya ɗauki ruwa ya sha, har a lokacin ma abin da ya faru bai bar jikinsa ba. Zama ya yi akan kujera da marasa lafiya suke zama, ya cire hular kansa ya ijiye yana sauke numfashi. Sai da mata yi nokin sannan ta shigo ofis ɗin, ya kalle ta ita ma ta kalle shi ta ce, da ta ce ka zo ka karya. Kallonta yake sai ma ya miƙa mata hannuwa alaman ta zo. Ba musu ta zo ya riƙo hannuwan nata ya zaunar da ita kan cinyarsa yana kallon fuskarta. Shagwabe fuska ta ce, ni fa ba zama zan yi ba, wajen yara na zan koma. Murmushi yayi ya ce, su kuma babansu ki bar su dawa. Ta turo baki ta ce, marasa lafiya fa. Ta faɗa tana kallon ofis ɗin alaman tana tana abubuwan da suka faru a cikinsa ne ko kuma ma menene, ni dai ban gane ba, kar na shiga zuciyarta na yi mata ƙarya. Ganin hakan sai ya juyo da fuskar ta gudun ma kar ta ci gaba da kuka ya ce, marasa lafiya su ne za su kula da mijinki. Tun shekaran jiya ma kike kula, kika ƙi ki kula ni, ba kya ma baki ma san ma kin yi min laifi ba ko? Baka yi ba. To, ni na tsammanin ko ni ne miki laifi. A'a, baka yi min laifi ba. Ni ka bar ni na tafi. Ta faɗa tana niyyar miƙewa, ya dawo da ita ya zauna ya ce, breakfast ɗina yana nan a wajen ki Asma. Zan samu kuwa? Zan koma na dafa maka amma ba yanzu ba. Kaga yanzu ma ina wajen babies ɗina. Ni ki ce gaba ɗaya ma abincin nawa ne ai. Ni ke ce ma abincin tawa. Ta yaya ma zan zama abincinka? Mayu ne fa suke haka fa, ta faɗa tana zaro idanuwanta waje. Yayi murmushi, wani lokacin shirmenta yana ma burge shi sosai, wani lokacin kuma ya bashi haushi. Ya saka shi ya ce, to ai ni ma maye ne in dai ma akan ki ne. Kin ma manta na ce ma bana gajiya da ke? Allah ka daina cewa kanka, ka daina ce ma kanka maye ne. Ni kan babu ruwana. Ni da ruwana. Asma, waye ne ni akan ki? Zaki bani abin da nake so? Ya faɗa yana zura hannuwansa a cikin rigarta ta ƙasa, yana murza fatar jikinta a hankali. Sai a lokacin ta gane ma me yake nufi, kafin ma ta yi magana ce, ko ki ba mu ko mu koma gida, nan ya ishe mu, babu ma wanda ma zai shigo ya gan mu, ba ma sai mun koma gida ba, a nan ma yayi. Shan matarsa ta yi ta miƙe daga jikinsa ta ƙarasa bakin ƙofa a guje ta ce, ni dai a'a na ƙi wayon. Ta tafi wajen yaranta. Tana faɗa ta fice tana masa wani gwalo, ya bi ta da kallo yana murmushi, ganin ma ya saka ta nishaɗi. Duk da ma da gaske yake abin da ya ce, amma hakan ya yi masa tunda dai ta yi dariya ta ji daɗi. A ranar Husna ita ce riƙe da yaran nan, an yi an yi komai ita take musu. In an yi baƙi ne kan za ta ɗan ba su su ɗan gaisa, amma da zaran baƙin sun tafi to za ta karɓi 'ya'yanta ta kallo tana musu wasa, in ba sallah ba tana yi za ta karɓe su, ba ta so ma ta ga sun yi nesa da ita. Ganin hakan ya sa momi da su momi ma suka ƙyale mata su, ganin ma kamar ta fi mai jegon ma farin ciki. Hira suke ta yi da Mima sama sama tun da dai dama yankan jikinta ba ta magana sosai. Husna ta ce, kin ma san ma sunan da za a zaɓa musu? Mima da take kwance ta ce, ki zaɓa musu da kanki. Ta kalli Mima ta ce, da gaske kike in zaɓa musu? Da gaske nake mana, sai suna da uwa ne ma bayan ke? Ai ba sa da wata uwa bayan ke. Murmushin jin daɗi ta ce, to na zaɓa musu, na faɗa miki? Mima ta yi ‘yar dariya ta ce, to faɗi mana ina jinki. Babban Fa'ik, ƙaramin Fa'as, duk ma'anarsu ɗaya ce, nasara. Ta faɗa da farin ciki a tare da ita. Mima ta ɗan tafa hannuwa kaɗan ta ce, wonderful, sunan ya yi daɗi sosai. Su momi duka su ma suna jin su sai murmushi kawai, ita momi ma kunyar Husna take ji. Da ta kalle ta tana dariya ta ce, Husna ba za ki makaranta ba ne?
Ta kalli da ta ce, "Ba zan je ba." "Lallai ma kin 'ya'ya, ke ce ma yau kike cewa ma ba za ki je makaranta ba da kanki?" Ta yi murmushi kawai dai, bata ce komai ba. 'Yan asibitin ne suka yi ta shigowa ana mata barka da ba duk dai jama'a dai, tunda kun san ita ba baƙuwa bace a asibitin. Duk da mata ji sauƙin ciwon kan nata, amma kan har a lokacin yana ɗan mata ciwo kaɗan kaɗan. Haka suke ta zuwa har ma yamma ta yi ana ta zuwa. Husna ma na zaune, yaran ma suna hannunta. Har lokacin bata kuma ganin Ahmad ba. Mami ta kalli Husna da take a gefe tana duba wayarta tana karatu, ta ce, "Husna, ki koma gida ki huta, na ga ma kamar kin gaji." Murmushi ta yi ta ce, "Ban gaji ba, na fi son ma zaman nan ɗin ne." Mami ta ce, "Ai shi kenan Husna." Tana ji suna hira bata saka musu baki ba, karatun Alkur'ani take a wayarta. Ba ta cewa komai. Har aka yi sallar magariba Ahmad bai dawo ba, sai daga baya ne ma ya shigo kunninsa ma da waya. Kafin ma ya sauke wayar mami ta ce, "Sannu Ahmad, ka sha aiki yau, ko ganin ka ma ba mu samu muka yi ba." Numfashi ya sauke ya ce, "Na yi busy sosai kan gaskiya." Mummy ta ce, "Sai ku tafi ku huta kai da Husna, ita ma tun safen nan babu inda ta je." Kallon Husna yayi da bata kalle shi ba, wayarta take dubawa, hannunta kuma riƙe da Fa'as. Dan ma ya fi shiga ranta sosai. Mima ta kalle shi ta ce, "Husna fa ta ba su suna. Husna fa ta ba su suna. Fa'az da Fa'iq," ta faɗa tana kallonsa da murmushi. Murmushin yayi shi ma ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "I hope komai normal ko?" Ta ɗaga kai kana ta ce, "Kai ne dai. Kaina ne dai kawai dai still da yake min ciwo. Sorry, haka haka naki CS ɗin ya zo da shi. Ciwon kai. Bayan ma shi fa akwai wani? To gashi nan dai," ta faɗa tana yamutsa fuska. Fa'id da yake a hannun Dada take ba wa ruwa, da sauri ma ya kalle ta ya ce, "Dada, me kike ba shi haka?" Kallonsa ta yi ta ce, "Me kowa na wani firgita kamar ma ina ba shi guba mai ɗa? Ruwa ne ba wani abun ba." Kallon Mima ya ce, "Akan idanuwanki ake ba su ruwa? Kin san ma abin da ya kamata a yi fa." Mima ta ce, "Ba yadda ban ba kar ta ba su ruwa, amma ma sai ta bayar, ya zan mata? Ba yadda na iya." Ka ji min shashanci, wai ku ce wai ba za a ba wa yara ruwa ba sai sun kai wata 6 don ɗaukar haƙƙi. Ku haka aka yi muku? Kuma ba ga ku ba nan lafiyan ku lau ku, amma ya Ahmad ya kalle ta ya ce, "Ba za ki gane ba ai, tunda kin ba su ruwan shikenan dai ya wuce." Momi ta ce, "Husna, ku je gida ki huta ko?" Ta langobar da kai kamar ma za ta yi kuka ta ce ita a nan za ta kwana. Mami ta zaro idanuwa ta ce, "Kwana fa Husna, ki dai je gida kya dawo gobe da wuri." Shiru tai ta sun koyar da kanta alaman ba haka ta so ba. Ya fita ya gaba ba dan ta so ba, ta miƙe ta ijiye Fa'as a kan gado. Ta kamar ma kar ta ajiye shi haka take ji. Suna kallon ta duka ma, sai da ma ta gama gyara masa kwanciya sannan ta musu sai da safe ta fita, duk ranta ma babu daɗi. A mota ta same shi a zaune yana jiranta, tana zuwa ta buɗe gaban mota ta shiga, ya ja motar ya tafi ba tare da ya ce mata komai ba. Fuskar sa haɗe take, shi yasa ma bata samu bakin magana ba. Ta yi shiru har suka je gida babu magana. Suna zuwa kuma bai shiga ciki ba, ya shiga apartment ɗinsa. Ita ma ta shiga gida. Wanka ta yi ta canza kaya zuwa marasa nauyi, ta sha turare, ta fito zuwa falo ta dafa masa tea don ta san ma ba zai ci abinci ba. Ta gama dafa shayin baba ya faɗo mata a rai, ta fara kuka tana share hawayenta, ta fito falo da ƙaramar kettle ɗin sharing ta ijiye shi kuma ma ya shigo lokacin. Kallon ta ya ɗauke kai ya sha tea ɗin da cake ɗin, dama ma kuma yunwa yake ji. Tana gefe tana goge idanuwanta, yana ta kallon ta bai ce komai ba, dan a ganinsa tana sane take yi masa duk abubuwan da take yi masa. Tashi yayi bayan ma ya gama ya kalle ta ya ce, "Ki kawo min ruwa, ɗaki na na sama." Yana faɗa ya hau saman, ta miƙe ta ɗauki ruwan a gora ta bi bayansa. A kwance ta same shi a gefen gado, ɗakin babu haske sosai. Ta ƙarasa da sallama ta ijiye masa a kusa da shi, har a lokacin kuka take. "Dan an ce ki biyo ni ba a san ranki ba shine ma kike kuka Husna? Zama da ni ne ba kya so kome?" Ya faɗa yana kallonta da fuska a haɗe. Kafin ma ta bashi amsa sai sabon kuka ya ja tsaki ce, "Ki gama wannan koke-koken naki, wata rana zai jawo miki na buge miki baki wallahi. Sau nawa ma zan ce miki bana son kuka? Ke kuka baya miki wahala komai kuka?" Durƙushewa ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri," ta faɗa a rarraɓe tana kuka. "Tashi ki bani waje in ba kya son gani na kusa da ke." "Ba haka ba ne." "To laifin da aka yi miki jiya ne shine har yanzu ma baki sai yanzu zaki masa kuka?" Ta girgiza kai alama a'a. Cikin fusata ce, "To me aka yi miki? Shagoba ce kawai kenan ma ko rainin hankali ya sa ki kuka to?" Sai da ma ta tsorata dan ma Allah ya saka mata tsoronsa in yana faɗa. Ta ja baya ta zauna akan tayis ta ce, "Baba." Jin abin da ta ce kuma sai ya sauko dan ya tana jiya mata ce za ta je wajensa.
Ya tausasa murya ya ce, "Me ya same shi?" "Komai ma ya same shi. Kaga yadda babana ya koma kuwa? Ko magana baya yi, ya koma kamar ma ba mutum ba." Ta faɗa tana kuka sosai, ta kife kanta a cinyoyinta. Numfashi ya fesar, ya tashi tsam, ya ƙaraso inda take, ya ɗago ta, ya dawo da ita akan gadonta ta zauna. Ya riƙe hannuwanta ya ce, "Har yanzu jikin nashi ne?" Ta ja majina ta ce, "Ai na jiya ma ya fi na kullum ma. Babana ya koma wani iri, yana ta kuka, ya ce min mutuwa zai yi. In ba na so ya mutu ina son sa, ni ba na son ya mutu ina son sa haka. Na rasa mamana, ba na so shi ma na rasa shi." Ta faɗa da kuka sosai. Kafaɗunta ya riƙe ya ce, "Babu wanda ma zai bar duniya sai lokacinsa ya yi, Asma. In kin ga ya rasu, Allah ne ya rubuta lokacinsa ya yi, kuma babu wanda ya isa ya hana shi tafiya tunda dai Allah ya kira shi. Ki kwantar da hankalinki, addu'a za ki ta yi masa, wannan kukan ba mafita ba ne." A kafaɗarsa ta kwantar da kanta ta ce, "Ba gan shi ba ne. Kai ma sai ka yi kuka. A idanuwana nake ganin sa yana ta kuka." Bayan ta yake ta bubbugawa a hankali ya ce, "Ki haƙuri, ki daure, komai zai wuce. Kin ji?" Ɗago ta yayi daga jikinsa ta ce, tana ta yin kuka dai kuma kun san mai kuka. Buɗan bakinsa ya ce mata, "Kin ci abinci?" Daga kai ta yi alaman e, ya ce, "Me zaki ba ni to?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Komai ma da kake so." "Da gaske kike zaki bani?" Mm. Rigar ta ya tattare ta ƙasa, yana yawo da hannuwansa a jikinta, yana kallon fuskarta da har a lokacin ma da hawaye. Hannuwansa yana jikinta, ya sanya harshensa yana lashe hawayenta da har a lokacin sauko shi yake yi. Yana bi yana lashewa cikin salo da ya saka ta sauƙi ajiyar zuciya bata so ba. Sai da ma hawayenta ya tsaya sannan ya gangaro da harshensa har zuwa cikin bakinta da yake ɗaukar hankalinsa a koda yaushe. Bata hana ba, ita ma taya shi take, hakan ya saka shi riƙe fuskar ta ma da hannuwa ɗaya, hannuwa ɗaya kuma yana jikinta har a lokacin. Ya zame rigar jikinta gaba ɗaya sai dogon wando a jikinta, yana sarrafa ta yadda yake so. Kamar wacce ma ta tuna wani abu sai ta zame jikinta ta koma gefe, ya kalle ta ma da idanuwansa da suka canza, hakan muryarsa ma sama sama ya ce, "Asma, why?" Ita kanta muryarta ba ta fita ta ce, "Mima." Kamar zai mata kuka ya ce, "Me ta yi Miman?" "Yau kwananta ne, in hakan ta faru ba mu yi mata adalci ba." "Oh Asma, babu rashin adalci a nan. Mima ba tana asibiti ba? Tana can mana, amma dai yau ranar ta ce, ba na son Allah ya kama mu." "Ba zai kama mu ba, zo ki ji." Ya faɗa yana sake matso da ita jikinsa ya ce, "Allah ba zai kama mu ba, tana asibiti ita, ni kuma ina buƙatar ki, in ban neme ki ba wa zan nema? Kina so na je waje ne?" Da sauri ta girgiza kai alama a'a, ya ce, "To please ki bari." Ya faɗa yana kwantar da ita a hankali, ya sanya harshensa a kunnenta. Haɗin kan da ta bayar da taimakonta hakan ya sake haukata Ahmad ba kaɗan ba. Ya saka shi yawo sama sosai ya kasa sakowa saboda abubuwa da wasu nan take masa ba za su faɗu ba. Bata taɓa gwadawa ba sai ranar, hakan ya sanya shi kuma ya zauce mata ya gigice mata domin ranar ta gwada masa cewar lungu da saƙo babu inda bata sani ba. Tana tashi gaba ɗaya so take ma ta yi wanka, amma fafur ma ya ƙi bari ma ta motsa. Tana jikinsa, idanuwansa ma a lumshe har a lokacin. Ya rasa dalilin da ya sanya baya gajiya da kasancewa da Husna. Ko zai ɗauki lokaci da yawa yana abu guda ɗaya baya gajiya da ita, domin kullum laushi da garɗi yake ji a tare da ita. Motsawa ta yi a jikinsa ta ce, "Yaya, yaya, ka bar ni na yi wanka, ka ji? Malamar mu ta ce ma a irin haka aljanu suke shiga jikin mutum saboda ba shi da tsarki, in har ya riga ya gama ibada ya tashi ya je ya wanka, kuma in aka yi wa mutum sihiri ma a haka ma yake shiga jikinsa." Ta faɗa a shagwaɓe tana sake narke masa a kirjinsa. Maimakon ma ya sake ta sai ma ya sake riƙe ƙugunta ya mata kiss a goshi ya ce, "Ina son ƙari Asmi. Ina son ƙari Asma." Ya faɗa idanuwansa a kulle. "Yaya, na gaji fa, kuma ka ga ma da wuri nake so ma na tashi zan wuce asibiti. Zuwan asibitin ya fi ni?" "A'a, ko kusa bai fi ka ba." "To, ki amince da abun da na ce." Am. Bai ba ta damar magana ba ya kulle mata bakinta. Ta wahala ranar a hannunsa, shi kanshi ya shaida hakan. Ya saka ya dinga lallaɓa ta suna yin wanka ta yi bacci. Yana kwance kusa da ita kafin ma bacci ya ɗauke ta ma yana ta kallon ta ma don ma tabbas tana da wani abu wai shi baiwa, ya tabbatar kuma da haka. Da wannan tunanin bacci shi ma ya ɗauke shi ba tare da ya shirya yin bacci ɗin ba. Duk da ta gaji amma ta Ta riga shi tashi, ta yi breakfast da gaggawa dai ta gyara ko ina na gidan, tana zaman jiransa ya tashi. Ya jima yana bacci, ta gaji da jiransa, kawai dai ta basar ta bar masa abincinsa, ta hau mota ta tafi. Tun da ya tashi ya ga bai ganta ba, sai abincin ma ya murmushi. Yana jinjina ƙaunar da take yi wa Mima da yaranta. Ya ci abinci shi ma ya bi bayan su. Kunyan Mima Husna ta dinga ji, don ita a ganinta sun ma mata rashin adalci. Ita Mima bata gane ba, sai ma janta take ma da hira, a haka ma har ta ɗan sake. Haka suka kwashe kwana 5 kafin nan aka sallami Mima, kasancewar sama take. Ga ɗinki kuma a jikinta, aka ce wai ta koma wajen su Momi da zama. Tun daga lokacin Husna bata da lokacin kanta sai na Mima da yaranta. Kullum tana wajen su tun safe har ma dare, makaranta ma ta ajiye, ta ce sai Mima ta ji sauƙi. Kowa ya ba mata yake ƙoƙari, yana gani ba ƙaramin ƙoƙari take ba. Tana yin sa, gashi ma kana ganin ta kasan da zuciya ɗaya take yi. Hakan ya saka ma aka sake sakewa da ita, kowa ma faran faran babu ɗaure fuska. Ranar da ta kama ranar suna, kasancewar Miman ba lafiya aka ce babu taro. Yara sun ci sunan iyayensu kamar yadda Husna ta ce ake kiransu da Fa'ik da Fas. Dama sun bambanta a kamanni, ba masu kama ɗin nan ba ne tagwayen. Mutanen Kaduna duka sun zo barka da kaya ma da yawa, kowa ma ya yaba da karamcinsu sosai domin ba wanda ya tsammanin haka. Ranar suna ana ta aikin nama, Mima na zaune a ɗakin ta da yamma, Husna ma na zaune, Fa'as yana hannunta don ma ya fi shiga ranta, don ya fi kama da Ahmad, don ya ma fi kama da Ahmad ɗin. Ahmad ne ya shigo ya zauna yana kallon su dukkaninsu, amma bai yi magana ba. Husna sai ta tashi ta fita, ya bi ta da kallo yana murmushi, Mima kuma ta kalle shi. Ya dai? Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Murmushi ita ma ta ce babu komai. Ba kya nema na ko kaɗan ko? Baki kewata ba ko? Ya faɗa yana riƙo hannuwanta. Na yi kewarka mana, ba kaɗan ba ma, kai ne dai ma kana da Husna ba kai tawa kewar ba. Who told you? Husna daban, ke daban aiko? Haka ne. To, ki amince na yi kewarki da gaske ba wasa ba. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ta ce ni ma haka ina kewarka sosai. Show me, ya furta a hankali yana kallonta. Fuskanta ta ɗago ta kalle shi ta ce a ina? A nan mana. Rufa min asiri, anytime Dada za ta iya shigowa. Ya taɓe baki ya ce sai me don ta shigo? Mima ta ce ni dai kan gaskiya kunya nake ji kuma ka san halinta dai. Baki kewata ba kenan. Kike wani cewa wai kin yi kewata, babu alamar kin yi kewata. Allah na yi, to kiss me. Yaya? Yo, yayo, ya faɗa yana hararanta. Murmushi ta ɗanyi kaɗan ta motsa ta matso kusa da shi. Ta ajiye Fa'ik da yake cinyarta, ta kamo fuskarsa, ta sanya harshenta a cikin bakinsa. Dama abin da yake jira kenan, nan da nan ya karɓe yana taya ta shi ma. Sun yi kewar junansu, hakan ya saka suka ɗauki lokaci a haka. Na shiga uku ne Aisha. Indo, me zan gani haka? Dadan ta faɗa cikin ɗaga murya. Tana tafa hannayenta, hakan ya saka suka dawo hankalinsu. Da sauri Mima ta ja. Ta janye jikinta ta koma inda take zaune tana raba idanuwa, maimakon ma Dada ta koma sai ma ta ƙaraso ciki ma ta kama ƙugu tana kallon su. Momi ce ta shigo ɗakin tana faɗin Mima ki fito ga ƙawayenki sun zo. Ganin Dada ta kafa musu idanuwa ga Ahmad ya saka ta. Ga Ahmad ya saka ta ce lafiya? Ina fa lafiya, an yi wa uwar kwarto fyaɗe. Kin san abin da yaran nan ma suke aikatawa a ɗanyen jego? Momin ta kalle su ta kalli da ta ce me ma ya faru Dada? Me ma bai faru ba? Yaron nan Ahmad bashi da ta ido. Yarinya ɗanya an yanka mata ciki an ciro yara har guda biyu, amma shine ya zo nan ya kama mata fuska yana tsotse mata baki. Ke ba kya tsoron ma ya kuma miki wani abun, ya kuma miki cikin tun ma ba a je ko ina ba? Ta faɗa tana kallon Mima da kanta yake ƙasa, kunya kamar mata nutse a ƙasa, musamman ma Momi da take tsaye a wurin, kuma da take fitar da maganganu hankalinta kwance. Girgiza kai kawai Momin ɗin ta yi ta juya ta fita. Dada ta bi ta da kallo ta ce ba kwa taɓa ganin laifin Ahmad ai dama. Ke kuma ma na dawo kanki, wallahi ki daina sauraron sa in ma ba so kike ma ciki ya ƙara farkewa ba. Ahmad da ma ya gama dawowa daidai ya kalle ta ce in ya farke ɗin ina ruwanki? Ni fa bana son ki dinga shiga abin da babu ruwanki a ciki. Ina ruwanki a cikin wannan al'amarin fi sabilillahi in banda ma fitina irin taki. Na shiga ɗin. Eh, na shiga ɗin. Ni kake faɗawa haka Ahmad? To ka shiga uku yau, har ma iyayenka ma sai sun ji labari. To su ji mana, haram muka aikata? Lada ta samu, ni ma kuma lada na samu. Ki je ki faɗa abin da aljana Basira ta yi, wallahi shi zan faɗa.
Firgita da ta kalle shi ta ce, "Kai, ana zaune kalau, me ya kawo zancen wata aljana?" Ahmad ya ce, "Ina faɗa miki ne, ɗazu ma mun haɗu ma da ita ma, dama ta ce ma tana so za ta zo ma ku gaisa. Haka kuma zan faɗi musu a gidan su shirya tarbanta, za ta zo gare ki." Ahmadu, ba na son iskanci fa, ba na son iskanci ehen. Ta faɗa a tsorace tana kallon sa. Bai ce komai ba, suka nemi da ma suka rasa. Ya murmushe ce, "Maganin ki kenan zan dinga yi. Shatuna, mu ɗora ma daga inda muka tsaya, kin ji?" Dawa, ni Aisha, ta faɗa tana zaro idanuwa waje. Oh, kin ɗauki udubar ta kenan ko? A'a, ban ce ba. Ka ji an ce na yi baƙi, bara ma na je mu gaisa. Ta faɗa tana miƙewa, ya yi dariya shi ma ya miƙe, ya ɗauko mata fai ɗin zuwa falon. A nan ta ga ƙawayenta tana da kai. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wanda littafin tare suke da wannan ko?